Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tasha tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci bayan kwana biyu kun ji mu shiru. To alhamdulillahi, shirye-shirye ne muke yi da ayyuka idan sun yi yawa ba ma samun damar sake bidiyo, amma insha Allah za mu iyaka ƙoƙarinmu na ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru a cikin magungunan gargajiya kamar yadda muka saba. A yau kuma mun zo muku da wani ingantacce ne, ko in ce sinadari wanda yake da tasiri a yau. Hajiya saurara, ko in ce ke ma malama saurara, SK kin taɓa haɗa ma kanki ingantacce kuma kyaukyawan tsimi na mata, ko in ce ingantaccen sinadari kin taɓa haɗa ma kanki, ko kuma kina buƙata ki je ne ki nema? To ala kulli hali kowanne ne daga cikinsu, yau mun zo muku da ingantacce kuma haɗaɗɗe mai tasiri wanda za ku yi amfani da shi don nishaɗantar da ma'aurata maza da mata domin su samu nishaɗi ingantacce. Wannan shine ingantaccen haɗin da muke kawo muku yau, tallar shi kamar yadda kuke gani ga mai sayan ɗaya ko sari muna da shi a nan shagonmu. Sannan insha Allah idan kika bibiyi wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe, za ki samu ingantaccen sinadaran da suke cikin wannan haɗi domin ke ma ki je ki haɗa ma kanki ki samu nishaɗin da ma'aurata suke samu tsakankaninsu bi iznillahi ta'ala. Mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon mu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa masu albarka, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa insha Allah za mu kawo muku ingantacce kuma shahararre cikin wannan sati ba tare da komai ba sai don inganta zamantakewa tsakanin ma'aurata. Wannan haɗi da kuke ganin shi yana da tasiri na musamman wurin nishaɗantar da ma'aurata. ‘Yar uwa, ki yi ƙoƙari ki je kasuwa ki nemi naki ki haɗa domin ki samu ingantaccen sinadarin da yake nishaɗantar da mai gida nishaɗi na musamman. Ba tare da ɓata lokaci, insha Allah za mu bayyana muku sunayen itatuwa kamar yadda kuke ganin su a gabanku. Itace ne guda shida wanda za ki je ki nema ki haɗa su wuri ɗaya, ki tafasa su, ki riƙa shan ruwa ƙaramin kofi. Bi iznillahi ta'ala za ki samu ingantacciyar ni'ima wadda za ki gamsar da iyalanki, ko in ce ki gamsar da mai gidanki. Hakan ne za ku samu cikakken nishaɗi tsakankaninku ma'aurata. Ba tare da ɓata lokaci ba, za a bayyana muku sunan itatuwan kamar yadda kuke ganin su. Ice na farko da kuke gani a gabanku shine ɓawon karaki. Ɓawon karaki ice ne wanda ba ɓoyayye ba, sananne ne a idanun mutanen da suke sai da itatuwan gargajiya, wanda da za ki same shi ki ɗan cire kaɗan ki saka a bakinki, sai ki nemi kanwa ki tamna, za ki ji yana da zaƙi da ƙarin ɗanɗano. To haka yake nishaɗantar da mai gida idan kin yi amfani da shi. Shine wannan itaciyar. Ice na biyu da kike gani a gabanki, wannan shine ganye, kuma ganyen faru na itaciyar faru. Idan kika je ki ci a baki ganyen faru, wanda mun sha kawo muku fa'idodin shi a cikin wannan tashar mai albarka, yana da abubuwa, yana da sinadarai na musamman wurin inganta zamantakewa tsakanin ma'aurata. Idan kika samu ɓawon karaki, kika samu ganyen faru, sai ki garzaya ki nemi mazar ƙwaila, kuma mazar ƙwaila asalin tarake ba ta sikari ba. Idan kika samu mazar ƙwaila, sai ki nemi soɓo. Soɓo shine ake kira jan ware kamar yadda kike ganin shi a gabanki. Ice na huɗu, sai ki nemi jema. Idan kika samu jema, sai ki nemi katkote. Katkote kamar yadda kike gani gashi nan a gabanki, sai ki haɗa wannan itatuwa wuri ɗaya, ki tafasa su, ki tafasa su iya yanda kike da lokacin da za ki iya tafasa su. Idan suka dafu, a tace, a wudda itacen daga cikin ruwan. Ruwan za a iya ajiye ko a cikin firji ne, ko kuma baki da firji za ki iya ajiye abinki. Duk lokacin da za ki sha, sai ki nemi ƙaramin kofi ki juya ki sha. A rana za ki iya sha sau biyu ko sau uku, kamar za ki iya sha da safe, da rana, da maraice. Bi iznillahi ta'ala hajiya za ki samu cikakken ɗanɗano Wanda za ki samu ni'ima ingantacciya domin ki gamsar da mai gidanki, haka ne shi ma zai samu cikakken nishaɗi tattare da ke. Wannan haɗin ne mun kawo muku a cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na matan aure. Domin samun ƙarin bayani kuma da sauran wa'yansu resatuka, biiznillahi ta'ala, ku bibiye mu akan tashar mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same su. Wannan haɗi ne masu sauƙi. Idan kun je wajen masu sai da itatuwan gargajiya, daga kun zana musu sunayensu ko kuma kuka gwada musu wannan itatuwan, za su ba ku su bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.